Lallai Profesa, kware da Allah ya sa ka rufe bayanin nan naka da sallu ala nabiyil karim. Lallai fa sallu ala nabiyil karim. Da farko, tare da girmamawa bisa ga wannan babban profesa wanda muna girmama shi, muna kuma girmama iliminsa da baiwar zance da Allah ya bashi, muna kuma yi fatan alkhairi. Amma dai lallai tun da baban mu ya kuskure, Annabi Adam ya ci bishiyar da aka hana shi ci bisa kuskure, to dole ɗan hima zai yi. Don haka dole ɗan adam mai kuskure ne. Lalle wannan akwai abin mamaki a ce Profesa Makari ne yake yin wannan maganar. Wato abu biyu nake so na yi inkari, kuma na tabbatar dukkan ɗaliban ilimi da suke wannan kafar za su goyi bayan abin da zan faɗa domin gaskiya ce. Abubuwa biyu. A yanda Profesa Makari yake lissafa yanda ake yin karatun, zai yiwu, zai yiwu. A to ai da zuciya ce, ya ce karatun ya tashi daga harshe ya koma zuciya, daga zuciyan ma ya tafi daga can ɗin ma. To ai ko iya zuciyan ma ya tsaya, ai da zuci. Yanzu dai ga nan a Kano, amma yanzu a zuciyata ina hango maka, ko ban taɓa zuwa maka ɗin ba. Yanzu ne haka yin hango China a zuciyata, ko haka take ko ba haka take ba, zuciyarka yanzu ta karanto ma inda ba taɓa zuwa ba kuma ka gano. Ko labarin mutum ake baka, a zuciyarka kana sawwara mutumin ko da baka san mutumin ba. Da haka wannan ba wani abun nan. Alƙur'anin ni ma yanzu haka in nayi shiru a zuciyata kawai yanzu a minti ɗaya ma yin sauke a zuciya. Wannan ma da Allah profesa, ai labarin naka ga mutane masu fahimta ai ba wani gardama a ciki. Amma babu lada, da shi da babu duk ɗaya suke. Ba a yin karatu a zuci ba da wata larura ba. Dole sai harshe ya yi motsi ake yin karatu sannan a samu lada. Haka ma ba a yin laifi a zuci in ba a harami ba. Haka kawai duk imaninka wata ran zaka ji zuciyarka tana saƙa maka babban sabo wanda da zaka faɗe shi da harshe kai kanka ka san kayan ridda, amma saboda a iya zuciya ne kai kanka ka san baka yi laifi ba, ko zunubi ba za a rubuta ma ba balle ridda. Haka kawai zuciyarka kana ƙi tana fusgarka sai kai tana sawwara ma wani abu game da Ubangiji ma ba annabi ba. Ta dinga sai ta zagi Ubangiji ma, sai ta nuna kowa babu shi, ko ma to hiwa ya yi shi, ko kaza, ko daga ina aka faru, ko zuciya dai hatta a laifi ba a hukunci da abin da zuciya ta ayyana. Haka karatu ma dole sai harshe ya yi motsi sannan za a baka lada. Da haka wannan labarin shucin giza ne, in kuma ya tabbata ma ya kuma tashi dai a shucin gizan. Wato yanda abin yake shine, asali ma mu abin da muka sani yana cikin bid'a ka sauke alƙur'ani a dare uku, a afwan, a ƙasa da dare uku. Abdullahi bin Amr bin As ya zo ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan a dare nawa ya kamata in sauke alƙur'ani? Wannan yana nufin a sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a dare 10 ma za ka iya. Ya ce ai ni ina da damar da zan iya sauke hima kafin wannan lokacin. Annabi ya ce da to dare kaza, dare 7. Ya ce ai ni ina da damar da zan iya sauke hima. Har dai Annabi ya ce da shi, to ka sauke shi a dare 3. Sai Annabi ya ce da shi, a sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai zan iya sauke Qur'ani ma kafin dare 3. Sai Annabi ya ce a'a. Annabi ya tsaye da shi iya haka, wato bai kamata in dai Qur'ani za a karanta a fahimci sakonsa ba, ba ran damali za a zo a ci barkatai ba, a ɗauke kamar waƙa, kamar waƙar India. In dai karatu za a yi na tadabburi da fahimta, to ya kamata a ce bai wuce a dare 3 ba. Ya uwa, ina ga dare 2, ina ga dare 1? Ya yan uwa, ina ga wanda ya ce zai sauke a awa 1 alƙur'ani? Hawa da Allah, wai wace baiwa gare ka wacce za ka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye malamin naka da ka ce wai malamin ka ne yake wannan abu? Duk wata Annabi yana sauke alƙur'ani, ya ce idan Ramadan ya zo ina saukewa sau 2 saboda Ramadan watan Ƙur'ani ne. Annabi fa Allah, wato shi malamin ka a minti 30 tare ya zama sabon annabi. A'a, ya kamata mutane su ringa amfani da hankali. Ko ba kai karatu ba, yanzu ga yi misali alƙur'ani, ai ka san cewa dai mutum ya zo yana karanta alƙur'ani in dai da harshe ne. To amma ni abin da na ji daɗi Da profesa ce abin ya tashi daga harshe ya koma. To da Allah na ga wani ɗan uwa ma ɗalibin sa yayi magana akan wannan issue ɗin. Da Allah muna sanya mana bidiyo dan mu muka faɗi za a ce ko dan mu ba 'yan dariƙa ba ne. Da Allah kai da kake ɗan dariƙa, tunda kana ƙoƙarin kamanta gaskiya, to da Allah muna son ka zo ka yi wa mutane bayani. Shin in na sauke Alƙur'ani a zuci, harshe na baya motsi, na yi sauka? Da Allah ka zo ka mana bayani. Hawa da Allah. A wani mutane.